Shahararka. Muna roƙonka ya Allah da kyawawan sunanka da tsarkakan sufofinka, bi wajhikal karim allazi idza su'ilta bihi ajabta. Ya Allah, duk mai son musulunci da kaidi da kutungwila da makirci, Allah ka maida a kansa. Allah, mai nufin musulmi da makirci ko kaidi ko fitina ko bala'i, Allah ka maida a kansa. Ya Allah, muna roƙonka ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Allah ka tona asirin munafukai. Allah ka walakanta su ko a ƙuryar ɗakin gidansu ne. Allah, muna roƙonka da izzanka da jalalarka da buwayarka da sultaninka. Ya Allah, duk wanda yake nufinmu da sharri, in mai shiriwa ne Allah ka shiryar da shi, in ba mai shiriwa ba ne Allah ka mai da sharri a kansa. Ya Allah, muna roƙonka da sunanka mabuwayi da sufofinka maɗaukaka, ya Ubangiji, wanda duk ya kwana ya tashi yana ƙulla mana mu'amara da kaidi, Allah ka fi mu saninsa, ka fi mu sanin zuciyarsa. Idan bai sani ba ne, Allah ka sanar da shi. In bai gane ba ne, Allah ka ganar da shi. In an kai masa abin a baibai ne, Allah ka fahimtar da shi. In ko da ganganci da manufa ne, ya Allah, muna roƙon kai masa yadda kai ma Hamana, kai masa yadda kai ma Ƙaruna, kai masa yadda kai ma Fir'auna, kai masa yadda kai ma ashabu hudud, mutanen Annabi Salih. Allah kai masa yadda kai masu. Allah kai masu yadda kai ma mutanen Annabi Lutu. Wanda ko bai gane ba, Allah ka gane da shi. Da wannan munasabar muke son mu sanar da 'yan uwa musulmi, hakika muna addu'a ga mai martaba Sarkin Zazzau. Allah ya taimake shi, ya fahimtar da shi, ya ƙara fahimtar da shi haƙa'iƙul umur. Ya yi duk abin da zai iya, Allah ya saka mashi, Allah ya saka mashi, domin an kai mashi ne a baibai da ya fahimta kuma ya yi abin da zai iya. Muna fatan Allah ya taimake shi, Allah ya haska mashi, Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da adalci tsawon mulkin shi. Allah ta'ala ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana laifukanmu, ya aza mu akan hanyarsa mafi daidai, ya sa gobenmu tafi yau ɗinmu kyau har mu gamu da mahalicinmu. Duk wani wanda yake ba da gudunmuwa akan gaskiya da tafiyar gaskiya da tabbatar da gaskiya, ya Allah ka ba shi gudunmuwa, Allah ka ba shi taimako, Allah ka buɗa masa, ka haska masa, Allah ka zan tare da shi a dukan al'amuransa. Duk wani wanda yake ba da gudunmuwa akan ƙarya, akan taimakon ƙarya, akan ɗaure maƙarya tushe, ya Allah muna roƙonka ka rusa shi, Allah ka bayyanar da shi, Allah ka walakanta shi, Allah kada ka ba shi nasara, Allah ka kunyata shi hatta a ƙuryar gidansa. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbi ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da yaddan Allah za a tsaye da sallar idi a wannan waje idan Allah ya kai mu ranar sallah. Za a tsaye da sallah da yaddan Allah ƙarfe 7:30 na safe, ƙarfe 7:30 na safe, ƙarfe 7:30 na safe. Liyuballiga shahidu minkumul ga'iba, wanda ya ji dan girman Allah ya zanja kadan isarwa duk inda ya fito ga wanda bai ji ba. Allah ka ji yadda mu alkhairi, ka tabbatar da mu akan alkhairi.
Ka raba mu da sharri, ka nisanta mu barin sharri. Wa qumu ila salati yaghfir Allahu lana jami'an.
Ƙyale shi, ƙyale shi, ai tun da wannan.